Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Idan ba ku manta ba, a jiya ne muka kawo muku labarin wani mutum wanda aka tara shi ana ta dukansa a Saudi Arabia. Mutumin da aka ce ana zargin shi da yin kwartanci ne a gidan matar mai gidansa. To dama jiyan dai da muka ɗora wannan labari mun gaya muku cewa sai zuwa yau za mu kawo muku ci gaban wannan labari. To abin mamaki, bayan mun samu dukkanin kiraye-kirayen wayar da shi mutumin ya yi tare da shi da wannan mata wadda ake zargin shi da ita. Abin da muka riƙa zargi tun a baya shine, me yasa aka nuna mutumin shi shi kaɗai ba tare da an nuna wannan mata ba? Duk da haka ba mu ƙasa a gwiwa ba, muka ci gaba da bibiyar labarin, a inda daga bisani muka samu muryar wata mata da ta turo a cikin shafin sadarwa na WhatsApp, inda take cewa:
Duka wannan sotiyar biyu a tura min ita dan Allah group group. Ba a kwartan namiji he in mace ta amince, kuma in abin nan gaskiya ne da a gama da matan da hi bayan Allah wannan a ɗauke su a ce ga abin ga a halin da suke ciki. Yanda kika san dan can ma ka san munahuki ne da yayi ba a ɗauki ba matar, kuma yanzu yana gidanta. In autar mata ce yanzu tuni da ya rabu da ita, tuni da ya rabu da ita. To da yake can ma an san makircin, ai yana can tare da ita ko? Yana can tare da ita. Ya Allah, wannan bawan Allah da ake tura bi ta ubai bai san ma yadda ake yi. Kawai miƙiyi ne, shirin miƙiyi ne ya jahi ya je ya dungura aka yi haka, shirin miƙiyi ne.
Baya ga wannan kuma, firar kiran wayar tasu fira ce mai tsayin gaske, amma ita ma mun samu kaɗan daga cikinta.
Na'am.
Wannan amarya na kira, na je musu ziyara, su yana gida?
Waye?
Wani ta nace yana gida.
Mijinta? Eh, yana nan. Baya fita.
Matar?
Eh, tana nan ita ma.
Babar ta so haka.
Tsohuwa ta tafi Maka.
Allah.
Allah, tun yaushe ta kai sati ma.
Ta kai sati a Maka?
Eh.
Sai daga ita ne ta.
Daga ni sai ita.
Ita ne ta ne, ai kar ka je dan mura wai ka je hau ka je ne da ita ba buga wa mata yawa ne.
Eh?
Ita ba buga mata waya yake ba.
Shi waye?
Shi ne gida.
Oh, ba ɗaga wa mace waya yake yi ba?
Ba yanzu kamar idan ya fita zai dawo. Shi da ba bugo miki waya ke ba. Kawai da kiga faɗa ma kai.
Lala yana bugowa ya ce gashi nan yana tahowa.
Allah.
Allah.
Da dama dama.
Yana kira.
Bayan mun samu wannan kiran waya ne sai ga kuma wani saƙo ya ƙara shigo mana. Saƙon da ya ƙara shigo mana a bayan wannan kiran waya shine wani abin mamaki. Shi mijin wannan mata wanda muka gan shi a cikin wancan faifan bidiyo, duk da cewa mun yanke wasu gurare saboda za su iya tayar da hankali. A cikin faifan bidiyon mun samu shi wannan mijin mata yana magana cewa a ɗauki hoton a nuna wa duniya cewa wannan mutum ya zo kwartanci ne gidansa, yana zuwa yana kwana da matarsa. Da bakin shi yake faɗin haka, a inda har yake umarni cewa shi mai ɗaukan hoton idan bai ɗauka ba zai saɓar masa. Daga bisani kuma sai gashi ya turo da wannan voice inda yake cewa wai ƙarya ne, wasu ne suka shirya suka ɗauka. Bari mu ji abin da shi mijin wannan mata yake faɗi.
Yauwa, assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa ya tahi lafiya, ya gari, ya lamurra, ya ƙoƙari. Na ce ni ne ma'aru wannan lamari da aka yi aikata, to wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba, sharri ne na duniya kuma sharrin mutane ne aka yi domin a yi haka. Saboda haka don Allah, wannan an samu saɓani kuma kuskure ba wanda baya yin sa, domin ba wanda ya fi ƙarfin kuskure, kowa da ka sani yana da kuskure, kuma wannan lokaci ne Allah ya kawo hakan za a samu saɓani. To da Allah jama'a, wannan lamari da aka yi ƙarya ne ake yi, ƙarya ne, ƙazafi ne, ƙarya ce, ba gaskiya ne ba, ƙarya ne. Eh, ƙarya ne. Wannan mutum bai yi ba zina kuma bai zo wajen wannan mata ba, ƙarya ne. Kawai wasu ne suka samu suka ɗora akan hakan a yi kaza da kaza, to ƙarya ne gaskiya.
Eh, ƙarya ce, ba zina ba ce ba. Yauwa, ba zina ba ce ba, ba akan zina ba ne ba aka yi, dan mu ne shaida a kai. Eh, saboda haka ƙarya ne ake, ƙazafi ne ake, duk wanda ma ya gani ƙarya ne kawai, ba gaskiya ba ne ba. Saboda haka kada a ɗauki wannan abin serious. Eh, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Yauwa, to Allah ba da haƙuri da wanda ya ji zafi da wanda bai ji zafi ba. Wannan lamari ƙarya ne aka yi, ƙarya ne, ba babu alamar sama, babu musƙala zarratan a cikin lamarin. Yawa, saboda haka da Allah jama'a a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yafi juna, saboda wannan lamari an samu kuskure, an yi kuskure fiye da kima. To amma duk da haka ba wanda ya fi ƙarfin kuskure. Manzo Allah ma ana saɓan shi ya yafe mana, barantana mu mutane junanmu. To wannan da Allah a yi haƙuri kuma a kokanci gaba don Allah. Wannan ƙazafi ne, ƙarya ne duka, ba wani magana ko ɗaya serious kawai. Wannan wasu ne suka ɗauka, mutane 'yan ƙararru kawai, domin su yaɗa a duniya akan maƙaryata ne kawai, ƙarya ce aka yi. Saboda haka ƙarya ce, mu ba mu gani ba, ba mu ga ba inda aka yi. Saboda haka wannan duka wannan bidiyo da kake gani duk aikin banza ne aka yi, duk ƙarya ce, sharri ne na mutane kawai, wanda yake sharri ne, mutane sun rasa abin da za su yi suke sharri a ciki. Saboda haka ƙarya ne kawai.
To jama'a, ga masu buƙatar su ga wannan faifan bidiyo sai su duba a comment na farko, mun saka muku link ɗin wannan bidiyo. Ku kalle shi sannan ku yi hukunci tsakanin mu da wannan bawan Allah. Ku tabbatar mana da wane ne maƙaryaci, waye ya yi umarni a ɗauka, kuma wane ne ya gaya wa duniya. Shi ya tafi da masu ɗaukan hoto har ya zuwa gidan, sannan kuma ya ba da umarni aka ɗauki hoton. Abin da ya tamkar wani wasan shirin drama wanda ake yi da 'yan wasa da mai ɗaukan hoto da kuma darakta. Aka dai aka taru aka lakaɗa wannan bawan Allah duka. Daga baya kuma aka zo aka ƙaryata shi.